Ƙungiyar NATO na fuskantar babbar barazana, kuma abin mamaki barazanar ba daga abokan gabansu take ba, daga cikinsu ta fito. Amurka ta kai hari ƙasar Venezuela, ta kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Yanzu kuma, kamar yadda shugaban ƙasar Donald Trump ya faɗi, abin harinsa na gaba ita ce Greenland. Ba wani za su kama ba, mamaye yankin za su yi gabaki ɗaya, wanda kuma Greenland a ƙarƙashin Denmark take. Denmark kuma mamba ce ta ƙungiyar NATO. A dokar su, idan aka hari ƙasa guda, to kamar an hari dukkan mambobin ƙungiyar ne. Da haka idan Amurka ta kai hari Denmark, wa zai kawo mata ɗauki? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Kamamin shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro da matarsa sun bayyana a gaban kotun Amurka a karon farko, sai dai sun ƙi amsa laifukansu. Kazalika za ku cewa Amurka ta ƙara ɗaukar sabbin matakai na hana 'yan Afirka biza shiga ƙasar, yayin da wasu daga cikin ƙasashen nahiyar ke mai da martani. Labaran da tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ƙungiyar NATO an kafa ta ne a shekarar 1949 domin kare ƙasashen yamma daga barazanar tarayyar Soviet. Na tsawon shekaru ƙungiyar ta yi aiki wajen hana har-hare daga waje. Amma a yau ƙungiyar NATO na fuskantar babbar barazana, kuma ba daga waje ba, daga cikin gida. Babban abin da ke barazana ga NATO a yanzu ita ce ƙasar Amurka ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump. Matsalar da ta samo asali ne daga wani tsibiri da ake kira da Greenland, wanda ke ƙarƙashin ƙasar Denmark, amma yana tafiyar da kansa ne. Greenland na da gwamnati tashi ta kanshi, majalisar dokoki, kuɗi, tare da gudanar da harkokinsu ba tare da sun shiga sha'anin wata ƙasar ba. Sai dai Amurka ta nuna cewa Greenland ɗin na da matuƙar muhimmanci sosai ga tsaronta saboda matsayinta a yankin Arctic da kuma yawan jiragen Rasha da China da suka zagaye gurin. A bisa ga wannan dalili, Amurka ta nuna cewa idan ba a bata Greenland ta lalama ba, to za ta iya amfani da ƙarfi. Shugabanni a ƙasar Denmark da sun ce babu ta yadda za a iya yanke shawara kan makomar Greenland ba tare da yardar ƙasar Denmark ba. Dalili shine yankin Greenland na cikin ƙasar Denmark ne. Da haka duk wani al'amari da zai shafi tsaron Denmark, ko kuma in ce a kai wa Denmark ɗin hari, ya shafi ƙungiyar NATO kai tsaye. A bisa ga wannan dalili ya sa wannan mataki ya zama babban matsala mai girma ga ƙungiyar NATO. Akwai wata doka guda ɗaya da ƙungiyar NATO take ta sanarwa tana yayata domin duniya ta san da ita. Ana kiranta da Article 5, wato doka ta 5. Dokar na cewa idan har mamba ɗaya ta fuskanci hari, to kamar an kai wa dukkan mambobin ƙungiyar hari ne. Ba za a jira jin waye ke da gaskiya, waye bai da gaskiya ba, za a mai da martani ne kawai, daga baya za a yi sassanci. Sai dai babu wata doka da ta yi bayani game da idan wata mamba ta ƙungiyar NATO ta hare ɗaya daga cikin mambobi. Wannan shi yasa ƙungiyar ta NATO a yanzu take cikin babbar sarƙaƙiya. Ƙasashen Turai dai sun fitar da sanarwar cewa Greenland mallaki ne na mutanenta. Denmark kuma da Greenland su kaɗai ne za su iya yanke shawara kan makomarsu. Tsaron Arctic kuma dole ne ya kasance na haɗin kai kuma bisa dokokin duniya. Amma kuma sun tabbatar da cewa Amurka abokiyar hulɗa ce mai matuƙar muhimmanci, ita ce ƙashin bayan ƙungiyar NATO. Ita ke da ƙarfin soja mafi yawa a ƙungiyar. A shekarar 2024, jimillar kuɗaɗen tsaron da ake kashewa kan ƙungiyar NATO ya taimaka dala tiriliyan 1 da biliyan 470. Kuma Amurka ita kaɗai ta bayar da kimanin dala biliyan 967, sama da rabin da abin da sauran ƙasashen suka haɗa wa ƙungiyar. Da haka idan Amurka ta kai hari Greenland, NATO za ta fuskanci babban matsala. Shin za ta kare Denmark daga Amurka ne, ko kuma wasu mambobin za su yi shiru? Shakka babu idan Amurka ta ɗauki wannan mataki, zai karya dokar ta 5, ita Article 5 ɗin, sannan zai ƙalubalanci ka'idar da aka kafa ƙungiyar NATO a kai. NATO dai an kafa ta ne domin hana manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin soja mamaya ko kuma yin mulki na kama karya. Amma a yanzu wata mamba guda ɗaya tilo mafi ƙarfi a cikin ƙungiyar na yin abin da ta ga dama ba tare da tsoron fuskantar hukunci ba. Idan hako ƙungiyar NATO da tsire daga wannan rikici, za ta buƙaci sauye-sauye sosan gaske. Idan kuma bata tsira ba, tarihi zai tuna wannan lokaci a matsayin lokacin da ƙungiya mafi ƙarfi a duniya ta fara rushewa daga ciki. A yayin da hakan ke faruwa kuwa, ƙasashen da ake tsammanin cewa NATO za ta kalubalanta suna kallon al'amarin sosai. Ƙungiyar da aka kafa domin kalubalanta su ta fara rasa ma'ana daga cikin gida, wanda hakan na iya canja tsarin ikon duniya gabaki ɗaya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kuwa, wanda an kafa wannan ƙungiyar ne da niyyar ƙalubalantar ƙasarsa, ko kuma in ce dakatar da ƙasarsa daga zama super power, yana kallon wannan al'amari yana murmushi saboda abin ya zama kamar fim a gare shi. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba irin sauran shugabanni ba ne a siyasar duniya. Yadda yake magana daban, yadda yake mulkin sa daban, yadda yake sauya gwamnatocin wasu ƙasashen ma daban. A kwanaki 3 da suka gabata, kamar da muka sani, Amurka ta kai hari ƙasar Venezuela. Sojan Amurka sun kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro da matarsa. Amma duk da haka gwamnatin Maduro a Venezuela bata rushe ba, domin mataimakiyarsa ita ta karɓi shugabanci na wucin gadi. Ministocinsa suna nan akan mukamansu yayin da sojojin ƙasar suke a tare da su. Abin da Amurka ta iya canjawa kawai shine shugaban ƙasar, wato Maduro.
Shi kaɗai ta cire. A shekarun jiya ne Nicolas Maduro da matarsa suka fara bayyana a gaban kotun Amurka, wanda aka kawo su kotun daga gidan yari na Manhattan, babban gidan yarin Amurka da ake ajiye manyan mutane masu manyan mukami. A wajen kotu kuma mutane ne suka taru suna gudanar da zanga-zangar lumana, wasu na adawa da Maduro, wasu kuma suna adawa da harin da Amurka ta kai ƙasar Venezuela. Kamar yadda aka saba a kotun Amurka, ba a shiga da kyamara, abin da ake bari kawai su ne 'yan jarida. Sai kuma mai zanen fenti wadda za ta riƙa zane, ko kuma ce zai riƙa zane yana saki a shafukan sada zumunta. An yi wannan shari'a ne domin fara sauraron karar. An yi tambayoyi ga Maduro da matarsa, amma sun ƙi amsa laifinsu. Dukansu sun ce ba su da laifi. Shari'ar ta ɗauki kusan mintuna 14 kacal. Bayan haka aka mayar da su gidan yari. Zaman kotu na gaba zai kasance a watan Maris. Lauyoyin Maduro da matarsa sun mai da hankali kan wasu abubuwa guda biyu. Na farko shine har yanzu Maduro shugaban wata ƙasar ne, kuma yana da wannan kariya a matsayin shi na shugaban gwamnati. Bai kamata ya fuskanci shari'a ba a ko ina har sai ya kauce daga wannan mukami. Na biyu, sun ce kama shin da aka yi, an kama shi ne ba bisa ka'ida ba, an karya dokokin duniya da kuma dokar Amurka. Sai dai masana doka sun ce da zarar mutum ya shiga Amurka, dokar Amurka ce kaɗai ke aiki, ba ruwansa da wata dokokin duniya. A waje kuma an kai wannan batu Majalisar Ɗinkin Duniya. Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya UNSC ta yi zama na gaggawa. Rasha da China sun soke matakin da Amurka ta ɗauka, wasu ƙasashe na Turai sun yi magana da takatsantsan yayin da Amurka ta kare kanta. A wannan zama dai ba a ɗauki wani mataki ba, ba a yanke hukunci ba, ba a ƙaƙaba Amurka takunkumi ba, a fitar da wani sahihin mafita ba, saboda mai Amurka mamba ce ta dindindin na Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Tana da iko na dakatar da zantar da kowane irin ƙuduri, kowace irin doka. Washington dai ta fake da cewa wannan ba yaƙi ba ne, ita bata ƙaddamar da yaƙi ba kan Venezuela, kuma ba mamaya ba ce ba da kai mamaya ba Venezuela. Aikin aiki ne kawai na kama mutum guda da ake zargi da aikata miyagun laifuka. Sai dai mutane da dama suna shakku akan wannan bayani. A ƙasar Amurka kuwa an sanar da majalisar dokokin ƙasar ne bayan faruwar harin. Wasu 'yan siyasa sun yaba, wasu kuma sun ce hakan ya saba dokokin ƙasar. A bisa dokokin da ke cikin kundin tsarin mulkin Amurka, shugaban ƙasa na buƙatar ya nemi izini daga majalisa kafin ya kai hari wata ƙasar. Sannan a matsayin Amurka na mamba ta dindindin a kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya, tana buƙatar ta kira taron gaggawa a kwamitin tsaro domin a amince da wannan ƙudiri nata kafin ta ɗauki wani mataki na shiga wata ƙasar da sunan kai hari ko kuma wani kwamushe. Amma shugaba Trump ya yi kan gabansa, ya tsallake duk waɗannan dokoki, ya je ya kama Maduro. Wannan ke sake tabbatar mana da cewa a wannan matsayi da muke, a wannan duniya da muke da fasaha ta zagaye ko'ina, idan har kana da ƙarfin juya fasaha makaman duniya, to kai ne doka, kai ke juya doka yadda kake so. Da haka yanzu babu wani mataki da aka ɗauka na hukunta shugaba Trump bisa wannan mataki da ya ɗauka. Babu takunkumai domin su ne masu ƙaƙaba takunkumin, babu hukunci. Kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya ICC ba ta bayar da lasisin kama shi ba kamar yadda aka bayar kan kama Putin. A maimakon hakan ma wasu manyan ƙasashen duniyan alfahari suke da abin da ya yi. Wani hari da Amurka ta kai wa Venezuela da ya samar da tambaya, shin Venezuela ba ta da makamai ne na kare kanta dama tun farko? A zahiri dai Venezuela tana da jiragen yaƙi da ta siyo daga Rasha har da makaman kare sararin samaniya. Sai dai ba a san ta yadda Amurka suka iya dakatar da waɗannan makamai ba daga aiki. Shin harasa aka yi aka tarwatsa, ko kuma su masu kula da su ne suka yi sakaci? Wannan al'amari dai ya samar da babban muhawara a fagen duniya. Wasu na cewa dokokin duniya ba sa aiki daidai kan kowa. Wasu na yabawa, wasu kuma na cewa ƙarfi ya fi doka. Idan kana da ƙarfi, kai ke da doka a hannu. Yanzu dai shari'a na ci gaba da gudana a Amurka yayin da Venezuela ke nan da gwamnatinta na Maduro, duniya kuma na kallo. Tana ganin abin da wani lamari zai haifar a nan gaba. Nahiyar Afirka ta sake tsintar kanta cikin wata sabon dambarwar na manufofin shige da fice na shugaba Trump. Gwamnatin Amurka ta ƙara kafa wata sabon doka ta biza da take buƙatar masu neman biza shiga ƙasar da ƙasashen Afirka su biya dala 15,000 ta daban bayan kuɗin biza a matsayin kuɗin jinginar shigarsa Amurka. Wani al'amari dai ya shafi akalla ƙasashe 13, daga cikinsu ɗaya ce kaɗai ba ta Afirka ba, ma'ana 11 dukkansu daga Afirka suke. Ga mutanen Afirka da dama, wannan a yanzu na nufin cewa shiga ƙasar Amurka ta hanyoyin da suka dace, ko kuma in ce ta ƙa'ida, ba zai taɓa yiwuwa ba. Uwa uba, wannan dala 15,000 da mutum zai bada ba wai yana nufin cewa zai iya samun bizar ba ne. Dole sai ka biya wannan kuɗin kafin ka ma fara aikin neman bizar. Kuma za a mai maka da kuɗin ka ne kawai a matsayin ka na neman biza idan ka cika sharuɗa da ake buƙata.
Sabbin ƙasashen da sabuwar dokar ta shafa sun haɗa da Botswana, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Guinea, Guinea Bissau, Namibia, wanda a baya tuni dokar ta shafi wasu ƙasashe shida na Afirka. Wannan ya ƙara tabbatar wa duniya cewa eh, lallai ƙasashen Afirka na fuskantar takunkuman biza daga Amurka. Hukumomi a Washington sun ce wannan mataki zai taimaka wajen hana tsawaita biza fiye da yadda bizar ta bayar. Sannan baya ga wannan 15,000 kuɗin jingina da matafiyi zai bayar, dole ne ya je a masa tambayoyi kai tsaye a ofishin jakadanci kafin a bashi bizar. Sannan za a duba duk wasu abubuwan da ya taɓa yi a kafafen sada zumunta na shekaru da dama da kuma bayar da cikakken tarihin tafiye-tafiye nashi da na iyalansa. Masu kade sun ce wannan sabon tsari ya ƙara haifar da shakku akan Afirka. Sai dai wasu daga cikin ƙasashen Afirka ba wai tsaya suka yi suna kallo ba, suna mai da martani. A yankin Sahel, ƙasashe da suke ƙarƙashin mulkin soja a yanzu haka tuni suka ɗauki matakai na mayar da martani ga Amurka. Ƙasar Mali ta sanya sak irin wannan doka kan Amurkawa. Duk wani ba Amurke da yake son shiga Mali yana da takaitaccen lokaci, sannan sai ya ba da kuɗin jingina aƙalla dala 10,000. Haka ƙasar Burkina Faso ta ɗauki sak irin wannan mataki bisa ƙa'ida, kuma in ce ajandar suke da shi na mai da martani iri ɗaya. Ta ɓangaren Nijar, ita ta ma wuce su, ta hana Amurka shiga Nijar na dindindin har sai lokacin da suka samu sasanci. Ƙasar Chad kuwa ta kiyaye tsaron nata dokokin, za ta bayar da biza ga Amurka amma iya jami'an diflomasiya, ma'ana idan jami'an diflomasiya da Amurka za su shiga Chadi za a ba su biza. A shekarar ta gabata ko ƙasar Namibia ita ma ta ɗage damar da Amurka suke da shi na shiga ƙasar ba tare da biza ba a matsayin mataki na mai da martani. A cewar masana, waɗannan matakai tasirinsa kaɗan ne kan Amurkawa. Ga Afirka kuwa saƙo ne na mutunci, adalci, kare 'yancin ƙasa da ƙin yarda da duk wani cin fuska da cin mutunci da ƙasashen yamma. Ƙasashen Afirka sun ce duk wata ƙasa Afirka ƙasa ce kamar Amurka, yadda Amurka take ƙasa haka su ma suke ƙasa. Suna zaune ne a cikin duniya guda, don haka kowa na da matuƙar muhimmanci a bashi girmansa. Tun bayan koma shugaba Trump fadar White House, kusan jami'an diflomasiya 30 ne aka yi kiranye suka dawo gida, rabin su da ƙasashen Afirka. Wannan ya nuna cewa alaƙa, ko kuma in ce hulɗa tsakanin ƙasashen Afirka da Amurka ya kai mataki mafi ƙasa tsakanin shekaru. Da haka yanzu shugaba Trump na ƙara tsananta matakai yayin da Afirka ke mai da martani. Tambayar yanzu ita ce, shin waɗannan matakai na mai da martani za su ƙara ƙarfin Afirka a diflomasiyance ko kuma za su haifar da dogon rikici na biza tsakanin Amurka da Afirka? To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.